Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Demon Home, ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Dr. Laila kashi na 56 tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tima, wani abu kai ya kai ki yin blowing? Ban yi shi ba Tima. Wata rana ne Dr. Lere ya saita kamera ya riƙa ɗaukar mu. Amma bai yarda fuskansa ya fito ba sai na baro-baro ya bayyana. A gabana ya goge saboda na nuna masa ɓacin rai akan lamarin, gudun kada ya fita duniya ba tare da mun sani ba. Ashe yaudara ta yi bai goge ba. Ya ɓoye don ya san wannan lokacin zai zo. Hakika Tima, kin sami taɓin ƙwaƙwalwa. Wallahi ba ke ba, ni kaina barin garin zan yi. Yau ba sai gobe ba, domin bayyana tsare ciki tamkar bayyanan nawa ne. Mama da Abba za su iya halaka ni duk in suka samu baƙin labarin nan. Za su ce ni ma na aikata. Hali, inda zan samu damar duniyar zan bari. Inda zan samu damar duniyar zan bari na huta da tozarcin rayuwa. Wallahi zan taya kira ta yi kanki. To idan na mutu a haka, me zan tarar a kabarina? Juya kai Hali ta cikin cewa, kai Tima, wallahi kin cuce ni. Tarayya na da ke bai amfane ni da komai ba sai takaicin rayuwa. Na amince haƙƙin Dr. Lila ne ya kama ki tun ba a yi nisa ba. Kin ga kenan shiga rayuwar wani ba tare da ya shiga naka ba. Sam ba abu ne mai kyau ba. A ƙarshe mugun abun kan mutum yake dawowa. Kai ni kan kai cuna. Da na zamo tare da ke wallahi. Na yarda da zancen ki Hali, amma ke ma da kin kasance ƙawa ta gari da ban sami kaina cikin wannan halin ba. Haka da na bi nasihar Umma da Anti Bilkisu da duk ban ga rana irin wannan ba. Ƙaran saƙon da ya shigo wayar Fatima ya sa ta miƙe tsaye, dafa ƙirji Hali ta duba. Ta ci karo da kalaman Don. Azabar ta kalli Fatima wacce ke rizgan kuka. An gama, sai mu jira sakamako kuma. Na shiga uku na lalace zuciya. Me yasa kika kasa bani shawarar aikata khaira? Kai cuna ni Fatima, tabbas Anti Bilkisu kin yi gaskiya. Da kika ce ban ci sunana ba. Ni ma yau na amince sunar Fatima bai dace da ni ba. Wayyo Allah na, na shiga uku. Yau wani irin rana nake gani ne? Tima, ki rufa mana asiri, kada ƙawayen mu su jiyo ki. Hali ta ambata cikin kulle bakinta ita ma kada kukan da take yi ya fito fili. Su ji mana, yanzu me ya rage min? Ki shiru, na samo mana mafita. Ba ku da ita. Magana ya shigo tare da turo ƙofar. Dr. Bilkisu ce a cikin fushi. Mai da ƙofar ta kulle ta iso gaban Fatima ta jefa mata wayar hannunta a jiki cikin cewa, waye a ciki? Ka ta taɓa wayar ta Hali ce ta ɗauka. Ware ido ta tana jan salati, sautin nishin da ke fita a wayar ya tabbatar da Fatima bidiyon da suke zancen ne ya iso wurin yayarta. Anti Bil Mari Dr. Bilkisu ta sauke mata. Shi hana Fatima ƙarasar da sunar. Ku kwaɓe min kayan ku shiga toilet domin ubanku zan ci da kyau yadda ba mai jiyo ku. Duk da na san dukan ba amfani zai min ba, amma yana son barin shaida a jikinku wanda nan gaba za ku riƙa tunawa. Anti Bilkisu ki yi haƙuri, ni ba ruwana. Halira kike ko Halira ke ko ke da ruwa, domin inda kin zama aminiyarta ta gari mai tausarta mai nusar da ita hanyar Allah da duk bata zamo karyan maza ba. Don Allah Anti Bilkisu ki bar ni in tafi gida, wallahi ki tambaye ta ban san komai akai ba. Wallahi sai na koya muku hankali, don haka ku fidda min kayan ku duka ku shiga bayi sai na farfasa muku jikin da kuke bawa mazajen bariki. Jikinsu na rawa suka koma daga su sai leggings da bra. Toilet suka shiga domin yadda Dr. Bilkisu ta tsare gida. Ya tsorata su, ba komai Hali ke tunowa ba sai duka da ta taɓa yi wa Fatima a gabanta. Wannan ta ji Umma na cewa aljaninta ne suka hauro suka taya ta duka. Da alama wannan karan su ɗin ne suka sake haurowa za su kashe mu. Hali ta ambata cikin ranta. Wayyo mama na, na tuba, na daina ɓata miki rai. Hali ta kuma ambata a fili tana da rasgan kuka. Kulle bayan Dr. Bilkisu ta gyara riƙon cordware tana cije lips, ko duba cikin da ke ɗauke da shi ba ta yi ba, burinta kawai ta yi wa Fatima lilis kafin Umma ta biyo bayanta. Tana ɗagawar suka haɗe wuri guda suna ihu. Rintsa ido ta tana soma zuba musu a duk inda hannunta ya kai, tana jin kamar ana ziga ta tare da jin ƙarfi na daban yana zuwan mata. Wannan kenan. Abokina, kana ganin saƙon ya isa wurin da ka tura kuwa? Kallon tarin jama'ar da ke sake cika ƙofar gidan su Fatima, Dr. Lere ya fesar da numfashi ya ja hannun mutumin da ke masa magana suka shiga cikin motarsa. Khalil, na tabbatar da isar saƙon domin akan idona suka shiga da shi mota. Sai da abin da ke bani mamaki shine rashin isowar su wurin har yanzu. Ga kuma da alama auren zai tabbata.
Wai doctor, me ka tura ne da zai dakatar da ɗaurin auren nan? A bar kaza cikin gashinta kawai, abokina. To na bari, amma ina son ka amsa min tambaya na. Shin me yasa ba za ka haƙura da auren Fatima ba? Ita ce daidai da kai, ita ce daidai da buƙata na, domin kaf matan da nake nema ban taɓa samun nutsuwa ba tamkar yadda nake samu da Fatima. Don haka dole sai ta aure ni mun ƙarasa rayuwar da muka fara tare. Da jin ƙarasa mana da jin me? Share kawai, abokina. Doctor, na ji dalilin ka na son auren Fatima. To me yasa ba za ka bata ta yi auren ba? In ya so idan ta fito sai ka aure ta, tunda na tabbata mijin da za ta aura kamili ne, kaga ba zai zauna da ballagaza ba. Ka zo wurin, abokina. To ka sani ƙarfin ganin na raba alaƙan nan ita ce Dr. Laila. Wace ce hakan? Uwar gidan mijin da Fatima za ta aura. Iko Allah, to me naka a ciki? Rayuwarta na da muhimmanci ga zuriyarta, don haka ba zan bari Fatima ta zama silar wargajewarta ba. Duk da a da can baya na ci alwashin wargazawa, amma a dare ɗaya na ji tsoron aikata hakan ya shige ni. Don haka ba zan taɓa bari Fatima ta yi sanadin lalatawa Dr. Laila rayuwa ba ta hanyar goga mata cuta wanda ita kanta bata san tana ɗauke da ita ba. Me kake son sanar da ni? Ina nufin layin mu ɗaya. Kana da HIV, ni ma ina da ita, haka Fatima ma na da ita. Yayin da Dr. Laila ba ta da shi sam. Abokina, idan har kan haka ne, ina bayan ka, kada ka bari a cutar da Dr. Laila, domin duk da ban santa ba, haka nan na ji ban son wani abu ya same ta. Idan da ashe wata ce can daban wadda ban sani ba Fatima za ta yi kishi da ita, tabbas da na janye son aurenta, duk wada cutuwar da zan yi, saboda ƙaunarta ya yi min shigar bazata. Abin da nake cikawa baki yau shi ke bani tsoro. Abokina, kai duk mai yiwuwa don ganin ka mallaki Fatima, domin barin a yi auren nan matsala ne. Zan yi duk mai yiwuwa da na ga hakan ya faru, na ga hakan bai faru ba. Bar ma ka gana kuma tura yayar Fatima saƙon karta kwana, dan na kamar bata buɗe wancan ba, domin ina da tabbacin za ta ɗauki mataki. Hakan ya kamata, mutumi na. Allah ya baka Fatima. Amin. Suka tafa cikin ƙyalƙyalar dariya irin nasu na 'yan duniya. Tsayuwar motar Saifullah kusa da su ya ji hankalin Dr. Lere ganin sun gama fitowa ba Mahi ya sa shi fitowa. Khalil na biye da shi. Saifullah ya yi nasarar jan shi gefe, wanda akan idon Daɗi hakan ya faru. Siririn tsaki ya ja limamin da zai ɗaura auren, ya kalle shi cikin alamun tambaya. Baba, ɗan jira ne, yanzu zan zo a gama komai. Ba damuwa, kai sauri don ƙarfe 3 ya kusa. Ya kamata a ɗaura kafin 3. Yanzu zan dawo, baba. Yana fitowa yayan Fatima da ke sauraron su ya rufa masa baya. Wurin Saifullah suka nufo. Dr. Lere na hango su ya ce da Saifullah, ya rage naku aura ɗan uwanku mai cutar kanjamau ko bari. Kafin Saifullah ya furta kalma, Dr. Lere ya bar wurin da sauri yayin Fatima ya rufa masa baya da gudu. Daɗi ya samu Saifullah tsaye kamar gunki, sai da ya taɓa shi sannan ya saukar da ajiyar zuciya. To mu je, tunda su yaya Alhaji ba su ƙara su ba. Mutum ya sanar min da suna asibiti wurin Muhammad. To ni da kai mun wadaci amsar masa auren ai. Daɗi, zancen auren nan babu, domin Fatima dai ba matar Mahi bace ba. Yanzu likita ya gama sanar min da tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, kuma yadda ya rantse min da girman Allah ya sa na aminta ba zai yi wannan rantsuwar akan ƙazafi ba. Hassan, ban son wasa da hankali. Daɗi, me yasa zan yi wasa alhalin na san babu wasa tsakaninmu? Sannan Daɗi, na san ka yi bincike, ka san wace ce Fatima, don hajiyar mu ta sanar min da bayanin komai. Wannan dalilin yasa ni ma na sanar mata da abin da na sani kuma na gani da ido na akan yarinyar. Amma sai dai Mahi ya makale, bai sauraron kowa akan lamarin yarinyar, wanda shi dalilin da yasa muka zuba masa ido ya auro ta dan ya shaida da idansa. Amma yanzu tana lamarin kare lafiya ne, wallahi ba zai aure ta ba. Kuma sai yanzu nake haskowa kila wannan labarin ya ji shi ya jefa shi cikin rudani, saboda ya yarda da natsuwar yarinya ainun, sai gashi ta watsa masa ƙasa a ido. Hassan, tafi ka sanarwa da maɗaurin auren an fasa, domin ba zan iya zuwa ba, ina jin nauyin sa matuƙa. Daɗi ya ambata, zufa na karayo masa. Daɗi, mu je na kai ka mota tukunna. Kai dai tafi ka sanar, ina jiran ka. To Daɗi. Cikin sauri Saifullah ya sanarwa da yayan abban su Fatima, shi kuma ya sanarwa da liman, liman ya sanarwa da abbanta. Kuma a daidai lokacin yayin Fatima ya iso wurin tare da Dr. Lere. Saifullah na tsaye gefe, suka gama kuskus ɗinsu. A ƙarshe ya ji liman na sanar da ɗaurin auren Fatima da Dr. Lere. Bayan shafa ɗaurin auren, Dr. Lere ya iso gaban Saifullah, ya ƙasa da murya ya ce, Ka miƙa min saƙon gaisuwa wurin Dr. Laila. Ka ce yaƙin da na taya ta don kare lafiyarta ya zamo ta yafe min kalaman ɓatancin da na jefa ta. Na jefe ta da su a can baya, sannan Allah ya amshi addu'arta, na sami sakamakon mugun aiki na tun ban mutu ba. Sannan ina yi mata fatan rayuwa mai cike da inganci. A ƙarshe ka sanarwa da Mahi zargin da yake min ban aikata ba, Fatima ke da alhakin hakan. Allah ya bashi lafiya. Kai ma na gode da ka taya ni samun matar da nake burin mallaka. Duk da muna ɗauke da cuta, amma ba zai hana mu rayuwar jin daɗi ba. Allah ya baku zaman lafiya. Amin. Hayaniya abokan Mahi ya ji hankalinsu. Saifullah ya nufe su yana yi musu bayanin cewa haka Allah ya nufa, Fatima ba matar Mahi bace ba. Kafin kwabo yan jaridu sun soma tururuwa sun rufe Saifullah. Dadi da ke cikin mota yana hango su ya fito ya ratsa ya riko Saifullah ya tura cikin mota, sannan ya koma nashi ya shiga. Suka bar wurin. Duk yanda yan jarida suke son jin labarin bayani daga bakin su, bai iya furta kalma ba. Laila kam tunda ta ƙarfe 3 ya buga ta shige bedroom din Mahi ta kulle kanta. Ramla da Rahama sun yi sun yi ta buɗe taƙi, sun haɗa ta da Momi ta kashe wayoyinta. A ƙarshe Amice ta zo gidan da kanta, amma bai sa Laila ta buɗe ƙofa ba. Lamarin da ya tsorata su, suka soma neman spayaki da buɗe ɗakin saboda jin bata motsi. Suna kicin kicin buɗewa saƙon fasa auren ya same su daga bakin Saifullah, wanda ya kira Rahama ya sanar mata. Ihun murnar su tare da Hamdala da Ammi ke ta jerawa da ƙarfi ya sa Laila buɗe ƙofar idanu jajir. Da kuwa Ammi ta cilla mata cikin cewa, "Amsa naki da ce." Ta koma cikin ɗakin da sauri suka rufa mata baya suna dariya.
To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.